To fa, yanzu-yanzun asirin wani basarake ya tonu a jihar Katsina. Shi dai wannan basarake jami'an 'yan sanda ne suka samu nasarar kama shi bayan an ba su bayanan sirri cewar wannan basarake ya haɗa kai da shugabannin 'yan bindiga na yankin jihar Katsina, waɗanda suke sace mutane suna yin garkuwa da su domin a ba su kuɗin fansa. Da dama dai dama a ƙauyen da wannan basarake yake ana yawan satar mutane ana kai su daji domin a karɓi kuɗin fansa. Ko da wani lokaci shi wannan basaraken shi ne zai ce a kama wane, a kama wane, a kai su daji. Idan an kai su daji kuma duk ko miliyan nawa aka samu, wannan basaraken za a ware kason shi domin a kawo mishi. To irin waɗannan labarai ne da aka je aka ba 'yan sanda labaran sirri bayan wannan basarake ya bar masarautarsa ya tafi can daji wajen 'yan garkuwa, inda aka yi tracking ɗin lambar wayarsa aka hango inda yake yana tare da wannan 'yan bindiga. Inda ba a yi wata wata ba aka ɗibi sojoji da 'yan sanda da 'yan banga, inda aka dira daidai inda aka hango wannan basarake, inda aka zagaye 'yan bindigan nan aka buɗe musu wuta, aka kashe wasu kuma sannan aka kamo wasu, sannan hada wannan sarki a cikinsu. Nan ma idan kuka kasance tare da mu za mu nuna muku cikakken bidiyon yadda aka fira da wannan basarake da kuma waɗanda aka kamo su a tare a wannan daji, inda basaraken nan ya fito ya yi bayani filla-filla lokacin da ya fara garkuwa da mutane da kuma manya-manyan mutanen da ya ba da bayanai aka sace su. Lalle duk wannan basarake ya yi bayani. Ko da wani lokaci dama gwamnan Katsina wanda ya sauka, Aminu Masari, akwai lokacin da ya kafa doka cewar ya hana yawo da makami, sannan kuma ya hana yawo da duk wani ko da icce ne an hana yawo da shi. Hatta ka shiga daji ka yo icce irin wanda masu mota suke ɗebowa, gwamnan Katsina na wancan lokacin ya hana, inda har ya ba gwamnatin tarayya shawara cewar lalle duk wani daji a sare shi gaba ɗaya, domin idan an sare dazuzzuka lalle babu inda wani mutum zai zuwa ya ƙara zamnawa, ba ɗan bindiga ba ko bafulatani mai kiwo. Idan an sare daji bai da gurin zama, dole ya dawo cikin gari cikin mutane ya zama mutumin kirki kamar yadda kowa ya zama mutumin kirki, kuma su daina addabar mutane. To amma a wancan lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari bai amince da wannan shawarar da aka kawo ba, inda kuma a lokacin akwai gwamnonin da suka roƙi arziki cewar a ba su dama su tura sojoji cikin jihohinsu, cikin dajinan jihohinsu, domin a je a yaƙi 'yan bindiga a yi mai kan mai uwa da wabi, inda shugaban ƙasa Najeriya lokacin Muhammadu Buhari shi ma ya hana, ya ce ai idan an ce za a shiga daji a harbi kowa da kowa, za a iya zuwa a kashe wanda bai laifi ba. To shi dai dama gyara ku sani fa yana da matuƙar wuya, domin in dai an ce za a yi gyara, dole wani ya yi laifin wani kuma bai laifin ba, dole za ta shafe shi. Idan na baku misali shine cewar kamar mutum ne yanzu bai da lafiya, ya samu matsala a cikin cikin shi, a zahiri idan za a yi mishi wannan gyara sai ka ga ai ɓarna ce za a yi, tunda za ka ga an kama shi an yanka shi an feɗe an shiga can cikin cikin shi. To kaga in a gaban ƴan uwan shi suka ga cewar za a yi wannan, inda za a yarda da shawarar su ne ko kuma shi shawarar wanda za a yi ma aikin, to kaga ba zai bari a feɗa cikin shi ba, inda za a ce za a fitar da wani cuta a cikin cikin shi. To kaga dole ne sai an yanka shi an bi dalla dalla sannan a cire waccan cutar sannan a dawo a ɗinke. To haka shi ma yanzu matsalar tsaro take a ko'ina, kuma duk inda ake son a gyara dole dama wani bai ji bai gani ba bala'i zai iya samun shi. Amma idan aka yi haka aka samu wannan gyara, to waɗanda za su zo daga baya su ne za su ji daɗin abin da ya faru, ba wanda suke a lokacin yanzu ba. To lokacin shugaban ƙasa ana ji ƙiri da muzu ya hana. Duk da dai wannan lokacin wasu da dama suna zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewar Bafulatani ne, kuma mafi yawanci masu ɓarnan nan akan samu Fulani ne ke wannan ɓarnan a cikin daji. Nan kuma cikin gari za ka samu Hausawa su ne suke musu infoma, inda suke faɗar duk wani mutum mai kuɗi har ma da wanda bai da kuɗi su nuna shi su ce a kama shi. Wani lokaci za ka ga mutum ma maƙiyinka ne, kun taɓa yin faɗa da shi can shekara da shekaru, kai ka ma manta, to sai ya shiga cikin harkar bindiga kawai sai ya ce a zo a kama ka a kai ka daji domin a kai kuɗin fansa, inda za ka ga wani lokaci idan har ma kai mai kuɗi ne za a kai miliyoyin kuɗi daji, amma duk da haka za a iya kama ka a kashe ka, ba za a barka da rayuwarka ba, domin shi ya san dalilin da ya sa aka yi maka wannan. 'Yan bindiga dai sun shiga asibiti da dama sun yi garkuwa da mutane, inda za ka ga mutum yana kwance a asibiti, wani ko kuɗin jinya da za a ba likitoci ma babu, amma a haka 'yan bindiga za su zo su ɗauke shi su tafi da shi daji. Wani lokaci kuma za ka ga mai jego ne an kwantar da ita, an mata tiyata, an fito da jinjirin da ke cikin cikinta, haka za ka ga 'yan bindiga sun ɗauka sun tafi daji, su kama mata su dinga musu fyaɗe, yara 'yan makaranta su kwashe su kai su daji. Duk irin wannan abubuwan suna faruwa da dama yanzu a Najeriya. Idan mutum ya je hannun 'yan bindiga ya dawo, idan ka ji yana ba da irin labarin azabar da ya gani a can da azabar da aka yi mishi, kai ka ɗauka mutum ya mutu ne ya je lahira ne ya dawo. Saboda da dama mutanenmu a nan cikin gari, idan 'yan bindiga sun zo da su, suna jin tsoron su iya yin wani abu domin kar 'yan bindigan nan su kashe su. To amma kuma a ƙarshe idan suka tafi daji, kaji sun dawo sun ba da irin wahalar da suka sha, sai ka ji mutum ya ce shi da ya san haka ne tun a gida da sun yi rigima da 'yan bindigan nan an kashe shi, domin irin azabar da ya gani a can lalle ta fi abin da yake tunani kuma ta fi ƙarfin tunanin shi. Ko a kwanakin baya an samu wata matar aure da ta kubuto a hannun 'yan bindiga, inda ta ce 'yan bindigan nan ba irin wulaƙancin da ba su yi musu ba, inda wani lokaci tana ji tana gani a gabansu za su ga an sa danƙo an harbi mutum saboda tsabar zalunci, wani lokaci kuma a buga mutum dutse, inda ta ce tana ji tana gani haka 'ya'yanta kullum suna kuka suna cewa yunwa mama yunwa, za mu sha ruwa, za mu sha ruwa, amma 'yan bindigan nan ba su bari ta ba 'ya'yan nan ruwa, ita kanta tana ɗaure, inda a kowane lokaci ta ce za a iya kashe mutum a ba su gawan su ɗauka su je su jefar, wani lokaci kuma idan sun kashe mutum za su ɗauki mutum ɗin a daddatsa gawar a ba karnuka su cinye, in ji wannan mata take ba da labari, inda ta ce ɗanɗanta ɗaya ma tana ji tana gani suka ɗauko dutse suka buga mishi a wuya, wuyan ɗanɗan nan nata ya karye, haka nan tana ji tana gani shi ma ɗayan haka suka harbe shi danƙo ya mutu, tana ji tana gani, inda har suka ce za su ɗauki wannan gawan su ba kare, inda matan ta roƙe su dan Allah dan Annabi kada su ba kare wannan gawan yaro, a bata yaranta da su rufe. Bayan an bata waɗannan yara guda biyu duka sun rufe, sannan sai ta rage daga ita sai wani ƴarta guda ɗaya, inda ta ce daga nan zuwa gobe, inda 'yan garkuwa suka ce daga nan zuwa gobe lalle wannan mata idan ba a kawo kuɗin fansanta ba ita ma za su kashe ta. To wannan abu ya sa wannan mata ta tsorata, dole cikin dare Allah ya bata sa 'yan bindigan nan suna bacci, inda ta laɓaɓa ta ɗauki wannan yarinya suka shiga cikin daji, haka suka dinga tafiya, inda ta ce ta kwashe yini guda tana tafiya a cikin daji, lalle bata san inda ta dosa ba, haka take tafiya har Allah ya sa ta fito bakin titi, inda bayan ta fito bakin titi ne ta fasa ihu ta fashe da kuka, inda direbobi masu wucewa suka ganta tana kuka suka tsaya suka tambaye ta shin me ke faruwa, inda ta ce lalle 'yan garkuwa ne suka sace ta, yanzu ta yi kimanin sati 6 a hannunsu da kwana 6, sai yau Allah ya sa ta fito bakin titi, inda daga nan direbobi ba su wata wata ba aka ɗauke ta aka kai ta asibiti. Daga nan likitoci suka nemi 'yan uwan wannan mata, inda aka kwantar da ita aka ci gaba da kulawa da su. In ka ji yadda matan nan take ba da bala'in azabar da ta gani a daji, kai malam ka ɗauka ta je lahira ne ta dawo. To gaskiya wannan da dama wannan matsaloli da ake samu wani lokaci akan samu daga masu mukamai ne na gwamnati, wani lokaci kuma aka samu irin wannan matsaloli daga talakawan cikin gari ne. To sai dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsaloli da muke ciki yanzu a Najeriya. Za ka ga mabarata sun riga sun yi yawa, wani lokaci za ka ga mutum mai kuɗi ne yana da rufin asirin shi, amma irin alhajin ƙauye nan ne za ka ga 'yan bindiga sun je sun kai hari inda yake, an ƙona gidan shi, sannan kuma an hana shi ya noma. Za ka ga ya fito daga shi sai rigarsa, dole zai zo ya kama bara cikin gari, ba ji yana ji yana gani babu yadda iya, alhalin da in a garin su yake a lokacin ya fi ƙarfin naira miliyan 10 na kuɗi. Dan Allah da Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Biyar, sorry. A ranar 3 ga watan Oktoba shekara ta 2024, wato wannan wata da muke ci kenan, biyo bayan samun wasu bayanan sirri mun yi nasarar a kama wayannan mutane da kuke gani, wanda ɗaya daga cikinsu ya kasance mai anguwa ne a wani gari da ake kira da Runka a ƙaramar hukumar a Safana da ke nan cikin jihar Katsina, bisa da zargin su da hannu a cikin aikata laifin taimakawa barayin daji da bayanai na sirri domin su sace a mutanen wannan ƙauye. Amma bari mu ji daga bakin shi. Ya sunanka?
Usamatu Adamu.
Adamu. To, shekarunka nawa?
45.
To, 45. Daga murya ka kalla abu.
45.
To, Ina kake da zama kafin ka tashi ka canza sheka?
Runka nake.
Runka. To, me matsayinka a wannan gari na Runka?
Mai unguwa ne.
Mai unguwa ne kai. To, muna jin ka. Me ya faru ga ka a hannun rundunar 'yan sanda?
Abin da ya faru, na tashi na bar Runka na koma gabacin Kaduna.
Me ya faru ka zo hannun 'yan sanda, rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina?
Abin da ya faru, magana ce ta kidnapping. Wadda a ni lokacin da ina Runka zaune, ni mai unguwa ne na Runka. Gara BBC nan wakilin Runka ne. Wakilin Runka ne. To suna tare da Suna
Za ka yi magana. Ina jin ka.
To suna tare da wani wanda ake ce ma Umar. Shi ma mutumin daji ne.
Waye shi Umar ɗin?
Umar, eh.
Eh.
To shi Umar yake.
Waye shi? Me ya sana'a shi?
Shi informer.
Talla mic ɗin ka yi magana saboda masu kallo da sauransu.
Shi ma tare yake da mutanen dajin.
Da mutanen dajin. To, ina jin ka.
To shi kenan, ran nan muna nan zanne fada, sai Rabi BBC ya bashi lamba wayata. Suna nan zaune sai ya kira shi, shi Umar ɗan.
Me alaƙa ka da Rabe BBC?
Wuri ɗaya muke zaune.
Kamar aboki ne kenan naka?
Misali nan fadar Runka muke.
Yana da To, ina jin ka.
fada eh. Waki yana matsayin kamar abu gannan ɗin Runka.
To shikenan, ci gaba da bayani.
Ni kuma ina mai unguwa. To shine sai BBC gashi nan sai ya ɗauki lamba ta ta waya sai ya ba Umar. Da ya ba Umar lamba waya ta, ina nan kawai sai na ji an kira ni ta waya. Sai na ce, "Waye ke kira na?" Sai ya ce ni. Na ce, "Kai ne waye?" Ce, "Ni ne Umar." Na ce, "Umar, lahiya?" Ya ce man, "Lahiya lau." Na ce, "To me yake faruwa?" Ce yana so ya ganni mu ba da haɗin kai. Na ce, "Dangane da ni?" Sai ya ce sai mun haɗu. Muka zo inda muke hira, za mu hito misalin ƙarfe 8 na dare, za mu kai har ƙarfe 2, ƙarfe 3 a nan majalisa da muke zama. Shikenan sai ga Rabe BBC da shi da Umar sun gangaro, sun hito ta wajen hada. Suka kira ni, muka koma nan wajen bedan wata tsohuwa Safiya. Shine yake ce man, "To kaji kaji abin da muke so da kai."
Wani abu me ya ce?
Yake cewa kaji kaji haɗin kan da muke so ka bamu.
Haɗin kai wurin me?
Na ɓangaren informer.
Ka ba ma barayin daji bayani a sace mutanen garin ka.
In ba da ni da wannan, da ni da Rabi BBC, mu zama ya matsayin yaran shi. To shi kenan sai na ce, "Domin Allah ban iya." Sai ya ce, "To kaga shi yanzu," shi Umar ɗin shi da kanshi yake cewa, "Kaga yanzu in baka ba mu haɗin kai ba, akwai abin da za mu ɗau mataki a kanka." Sai na ce, "To wannan mataki in ko ai ba laifi ba ne ba." Ina nan shiru shiru, sai ga shi sai Rabi BBC ya buɗe baki ya ce man, "Kaiwa ne, ni ma ka gani nan na shiga na ba da Malam Umaru mai lamba." Na ce, "To da aka ka ba da Malam Umaru mai lamba, na sani ban san abin da kuka yi ba, ko daga cikin ku akwai wanda ya ɗauki sile 5 ɗin shi ya bani." Sai Umar ya ce, "To duk da haka baka sani ba, amma domin Allah sai ka sa hannu ciki. In ka baka sa hannu ciki ba, to mu za mu san yadda za mu yi da kai." Shikenan ba mu bar wurin ba, sai Rabi BBC ya ce, "To tun da dai an riga an yi haka, sai fa na ba da mutane." Ya ba da mutum biyu, na ba da mutum biyu.
Wa da wa kuka bayar?
Akwai Umaru Sallau, akwai Ali, akwai Abdulkarimu, akwai Masu Raju. Dukkan su 'yan Runka ne, cikin garin Runka.
Ina jin ka.
Ka gane?
Ina jin ka.
To shikenan ba a kai ga ɗaukarsa ba, da na ga abin ya riga ya hi ƙarfi na ban iyawa, sai na tashi, sai na bagara, sai na koma can cikin dangi na wajen mata na zauna.
To da ba su wannan bayani an kai kimanin kwana nawa kenan da ka tashi? Tazarar kwana nawa aka samu tsakanin wannan abu da kuka samu da su da har kuka ba da sunayen mutane da sanda ya koma Igabi?
Tazarar abin da aka samu, za a samu shekara 2.
Sannan ka tashi ka koma Igabi. To a tsawon wannan lokacin akwai jami'ai a wannan gari na Runka ko babu?
Akwai su.
To me yasa baka yi tunanin ka je ka ba wa jami'an tsaro wannan bayani ba? Saboda kai ma ka kasance mai sarauta ne, kuma ka san irin rawar da jami'an tsaro suke takawa a wannan gari naku gurin daƙile wannan matsala ta tsaro.
Eh, gaskiya wannan shi ke ban yi ba.
To, mun gode. Ya. To.
Malam BBC, ka san wannan mutumin?
Na san shi.
Wane ne? Mai unguwa a ina?
Runka.
A Rinka. To ya kuke da shi? Me ya alaka ku dangantaka tsakanin?
Alaƙa ta da shi, ni ina fada, shi yana matsayin shi na mai unguwa. Idan Runka ya buƙaci an kawo ƙara ana sa a kira ni, zan ɗagawa in kira shi in ce turuwa da ya zo fada ana neman shi. Daga shi ni babu wata alaƙa tsakanin da shi.
To gashi ka ji wannan jawabi ko bayanai da ya yi.
Duk wannan jawabin da wallahi tallahi billahi la ilaha illa ba kamshin gaskacin shi ko guda daga ciki.
To amma a cikin ita wannan fada za ku kai kunuwa? Za ku kai kunuwa a cikin fada?
Yau ai Wannan wada zuwa ake mutane ne ga sanin ciki.
To kai kaɗai ya sani a fadan da ya cire ka?
To ai ka san akwai ƙiyayya.
Ta me?
Ni ina ga wuri, kai kana ga wuri, sai in zo in gwada na yi ƙauna inda kai, sai an kawo su kuma ta ƙiya ciki.
To yanzu me zaka ce dangane da wannan tuhuma?
Ni wannan yayi mani zargi tsakanin da shi, alƙalinmu da shi, Allah Allah ya san mani, saboda ni dai ban da halaka da ban da duk inda yake gidan duniyar nan, ban da halaka da shi.
To shikenan, mun gode. Ana kan
Haɗana sai da aka kashe kwanan nan, barayin suka kashe shi, suka kashe kanan matata.
Ana kan gudanar da bincike, Malam BBC, kuma insha Allah da an gama za a ji.